Da suka ta suna wannan gararan bai, suna can su yo maula, su je su sha yawon budurwa. Mu kuma muna nan muna ta karatu, muna neman kuɗi.
Basira ba ta samu ba kuma.
Ko basira ba ta samu ba, abun an riga an samu matsala. Ina fata an gane. To ai su matsalar su shine, na farko su fa ba su sana'a, amma kuma suna son irin yadda mai kuɗi ke jin daɗi su ma su ji daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma suna son irin motocin da masu kuɗi ke hawa su ma su hau.
Da ƙasashen da ake zuwa.
Irin gidaje da masu kuɗi ke shiga suna so su shiga. A irin rigunan da masu kuɗi ke sawa suna so su sa.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma yawon buɗe ido ƙasashe suna so su je su yawata ya irin wadda masu kuɗi ke.
Ƙwarai kuwa.
Kuma gashi babu sana'a, kaga ba su da makawa, dole sai dai su yi maula.
Dole ne.
Sai dai su yi ƙarya, sai dai su buɗe gidauniya iri-iri su sa cuwa-cuwa ciki. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kuma wani tsokacin na gaba da Wato dukkan dalilai waɗanda su masu ƙarya suna suke kawowa na rusa maulidi, to wannan dalilan da ka ɗauke su, su za su rusa maka Bukhari da Muslim.
Na'am.
Ka san dalili? Cewa suke, shin yanzu in kun ce mauludi da gaske ne, gaskiya ne, sai su ce maka to duk cikin sahabbai wani sahabi ne ya taɓa yin taron maulidi? Sai su lissafo khulafa'ur rashidin, su ce sayyidina Abubakar yayi, a kawo masu hujja, sayyidina Umar yayi, Usmanu yayi, Aliyu yayi. Sai su ce to kai yanzu da ka kirkiro maulidi, fin waɗannan sahabban kai son annabi, su ba su yi ba, yanzu kai ka zo. Sai jama'a su ce Allahu akbar. Shi ne hujja ko?
Haka yake.
To tambaye shi ne, shin duk sahabban nan ka taba jin wanda ya rubuta wani littafi? Ya aka yi su sahabbai ba su rubuta Bukhari da Muslim ba? Har sahabbai suka kare, khulafa'ur rashidin da kuka lissafa da sauran dukkan sahabbai, kai ba sahabbai ba, hatta bi ai suka kare ba a rubuta kowane littafi ba.
Gaskiya ne.
To yanzu shi yanzu Imamul Bukhari da Imamu Muslim da suka rubuta wannan littattafan, fin sahabbai suka yi son annabi yasa suka rubuta wannan hadisan? Tambayoyin duk da kai ka kori maulidi da su zaka kori Bukhari da Muslim. Kana gamawa wannan hujjojin kaka yada su, ba ka kori maulidi da su ba, dawo da sunan su za su kori Bukhari da Muslim.
Gaskiya ne.
Kaka yi asarar su.
Ƙwarai kuwa.
Kana gama rusa maulidi da su, dawo da su. Saboda haka dole dole ya zame maku wajibi, wallahi al'azimi, duk abun da kuka san kun yi ma yan dariƙa, wallahi tallahi he mun rama mun ci riba.
Ƙwarai kuwa.
Kusan da wannan, duk abun da kuka san kun masu, billahi al'azimi sai mun rama masu kuma sai mun ci riba. Ai iyayenmu ne.
Gaskiya ne.
Billahi al'azimi ku shirya kawai. Billahi al'azimi sai mun rama, kuma bayan mun rama fa sai an ci riba.
Ƙwarai kuwa.
Ba wanda ya bidi a duniya kamar Bukhari da Muslim, dan sun yi abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, shine a ɗauko alƙalami a rubuta wani littafi ba littafin Allah ba.
To.
Sannan kuma ina roƙo dai har yanzu su daure su yi wannan ɗimuwa ta kafa jam'iyyar nan tasu ta masu ƙarya sunna.
Ba su yarda.
Su yi ƙoƙari su yi wannan ɗimi, kuma fatan da nake su sa mata suna wanda da ji za a gane su ne, kar su yadda su liƙa wani suna na wata hikima ya zama ba a gane su ne ba. Misali kamar su sa Izala People Party.
Ƙwarai kuwa.
Kaga da an gani an san su ne ko?
Su ne.
To dan Allah ku kafa wannan jam'iyyar ku ga yadda za a yi maku mugun kai. Ba ku taba tsammanin kun tsiyaye ba, wallahi sai kun yi wannan gigin. Tunda ana gansu a masallatai suna ta huɗu ba suna cewa a yi rijista, za su zo za su fito da waɗanda za a zaɓa saboda su kare sunna ta ƙarya.
Ta ƙarya.
Eh, sunna ta ƙarya.
Ƙwarai kuwa.
Kaga abin da kaga ana yi a Pakistan? Billahi azimi da an sake suka samu irin wannan damai, duk yaƙe-yaƙen da ka gani ana yi a ƙasashen Laraba, billahi azimi wasa ne.
Wannan gaskiya ne.
Idan ya shigo Afirka sai.